Yanzu bai kawo gare mu ba. Wa amma khilafatu Usman ibn Affan, amma khalifanci Usman ibn Affan radiyallahu anhu, yadda an kai shi ko ya zama halifa, fa kana aylan an ittifaqi sahabata radiyallahu anhu, ita ma bisa ga ittifaqin sahabbaina. Wa zalika, shi ko yadda an kai Sayyidina Usman ya zama halifa, anna Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umaru, akhraja awladahu an al-khilafa, ya ki da 'ya'ya ne gaba ɗaya. Sayyidina Umaru ya ce 'ya'ya ne ba shi bai ban maɗiya ne su yi shugabanci ba, amma waje alaha shura bai da sassa na barin, ya ce ya jaye ɗiya ne daga ciki, amma ga ta ya ba shugabancin ga tsakanin mutane guda shidda, shawara tsakanin mutane guda shidda. Mallam kadibo ga daraja ha gani ta sahabban ga suwana cikon 10 ɗin na kaga Abubakar, Umaru, Usmanu, yanzu an kai wato ainihin ga Umaru, sai ya ce ga waɗanda ni bari shawara, in ji Umaru. In ma Ɗalha, ya ce Ɗalha, Zubairu, Sadu na Abi Waqasin, Usmanu, Aliyu, Abrahama na Awafin. An ga shin nan cewa ya aba gudansu ko kwa su ya bari su shawara, saboda lokacin da aka magana ga babu wanda adda daraja ga duniya kamar su. To an ka ce to sai ya bata shawara tsakanin mutanen ga guda shida duk wanda an kai. Da ya ce to ku je a shawarta ya ya kamata lamarin ga. To bayan Allah ya masa cikawa, bayan Allah subhanahu wataala ya wa sayyidina Umaru cikawa, to domin sayyidina Umaru an san soke shi an kai, bayan an soke shi ya dawo kuma daga baya akwai jawaban da an ka samu daga baya ne. To bayan Allah ya yi mai cikawa, to mutanen gako da an ka bani mashawara, to gawar sun kai. Fa qala Abdurrahman ibn Auf, ya ce li Aliyu wa Usmana, sai kire Aliyu ya kire Usmanu, tunda sannan babu masu daraja kamar su. To sai Abdurrahman ibn Auf ya zaburo sai kira su. Da ya kira su yana tunanin shin wai Aliyu za a ba shugabanci ko Usmanu, su sun kare. Aliyu dai surkin manzon Allah na, yana aure, ya aure ɗayan manzon Allah Fadima. Usmanu dai surkin manzon Allah na, ya aure ɗayan manzon Allah guda biyu, kowane surkin manzon Allah na, amma kuma kowane na da tace daraja da matsayin da Allah ya bashi. Wanga Sayyidina Ali na alu bai tira karin annabi na, wanga Usmanu na saboda shi an kai bai atur rilwani. To da ya dibi haka nan sai kira su, sai ya ce ana aktaru ahadakum lillahi wa rasuli wa lil mu'minina. Sai ce sai duk sahabbai sun yarda da komi Abrahama na Aufin yayi. To sai kira su su biyu, amma ba ƙuri'a zai ba. Sai ya ce to guda zan zaɓe cikin ku, kuma don Allah ɗaya da manzon Allah da mu'minai, tsakani da Allah zan yi, amma guda zan zaɓe cikin ku. Fa haza biye da Ali radiyallahu anhu, sai ya riƙa hannun Sayyidina Ali aka. Fa qala ce ya Ali, alayka ahadullahi wa misaqu wa zimmatuhu wa zimmatu rasuli. Alƙawalin Allah, amana Allah da alƙawalin Allah da manzon Allah za su tabbata gare ka iza ana baya atuka, in ne maka baya a tsakaninka da Allah, na gama da Allah da amana Allah, la tasahana lillahi wa rasulihi wa lil mu'minina. Za ka yi tahiyya ga daidai da abin da Allah ya ce da manzon Allah da muminai, wala tasiran da bisirati rasulihi. Ka dai san abin da Allah ya ce, ka san abin da annabi ya ce, ka san abin da a haƙƙin Allah da annabi da muminai da manzon Allah da muminai, kuma za ka yi tahiyya bisirati rasulihi, irin tahiyyar manzon Allah wa Abi Bakarin, tsakaninka da Allah Ali za ka yi tahiyya Abubakar wa Umaru. Shi ɗaya ne gama da Allah. Fa hafa Aliyu, sai gaban Aliyu ya ɗan haɗi, sai ya ji tsoron Allah ya ƙawe alama ƙawau alai, kai ya zan bai samu ƙarfafuwa ba akan irin abin da Allah ya ƙarfafi waɗance, ya zan shi ba a ƙaddarta da ya samu irin wannan ƙarfin ba. Falan yujibu, ya yi shu bai ce ko ƙala ba, ya yi shi ko ƙala kasu cewa da Ali bai ce ko ƙala ba. Sun ma haza bai Usman, sai ya riƙe hannun Usman. Ba ƙala lahu mizri ma ƙala li Ali, sai ya ce tsakaninka da Allah, ina gama da Allah da amana Allah, za ka yi riƙon Allah magana, za ka yi tahiya da abin da Allah da manzon Allah ya ce da tafiya ta muminai, za ka yi irin tahiyyar manzon Allah da Abubakar da Umaru, amana Allah Usmanu in nice a baka shugabancin ga. Fa ajabahu Usmanu ala zalika, sai Usmanu ya ce eh, zan iya.
To ashe nan malamai suka ce nan Allah na ya buɗa masa ido na Usmanu da an kaza shi an halifa, tunda ko shi inda ya yi shi da ba shi ana ce mai haka ce eh zai shi ya samu sika ga zuciya ta cewa lalle Allah zai ba shi irin wannan ta yadda sun kai. Kaga dama alƙawalin Allah na daga wanga sai wanga sai wanga ya cika. Kaga su ba sun yi da wani abu. Sai Usman ya ce eh fa masa ya da Usmana yana yin haka sai ya riƙe hannun Usmanu shi Abdurrahman abin gaban sahabbai. Fa ba ya abu sai ya ce to na yi mama baya tun da ka ce kana iyawa. Yana yin haka wa a kusa ga Usmanu? Aliyu ko fa ba ya abu Aliyu ya ce to ni ma na yi mama baya. Don Allah ba a kare ba. Kaga su ba duniya a gaban su ba. Aliyu ya yi shu ya ji wanga ya ce yana iya zai yi irin haka, ya ce to ni ma na da imamu a yi haka nan. To mallam waɗanga mutane ina ƙiyayya tsakanin su? Eh, ina ƙiyayya tsakanin su? Shi kenan Ali shi Abdurrahman na Auf yayi, Aliyu yayi, sun mabaya annasu a jama'a sai kowa ya shigo ya mabaya. Fasara Usmanu na Affan halibatan bainan nasi bi ittifaqil kulli. Sidi Abdul Qadir Jilani ya ce sai Usmanu na Affan ya zama shi a khalifa tsakanin mutane bi ittifaqil kulli, bisa ga ittifaqi duk kowa da kowa, kowa ya yadda. Fakana imaman haƙan ila an mata, sai zan shi a shugaban gaskiya har ya bar duniya. Walam yujar fihi amrun, walam yujar fihi amrun, kuma duk shugabancin gare ba a taɓa samun wani labari yujibu da'an fihi ba, wanda yujibu da'ana bi wanda ka wajautar da suka ciki. Har ya gama shugabanci sai da na Usmanu ba in ji Sidi Alƙadi ba a samu abin da ka sa a sokai ba. Yayi ko bai ba kenan. Wala fisqi ba a taɓa samun abin da ka sa a ce mai fasiki ba. Wala qatl ba a samu taɓa sani a ce ya aikata abin da za a cewa kaza kisa na ba ko kaza gare. Sai ya ce khilafa ma qalat Rafida, sabanin abin da rawa lafilawa yan Shi'a ka waɗi, su sun waɗi sabanin haka. Shi da Abdulkadir ya ce tabban lahun, na roƙi Allah ya tabbatar da hasara gare su. Kamar wanda Allah ce tabbayyada abi lahabin wa tabba, to nan ne yanga a kurkun inda Sidi Abdulkadir ya ce tabban lahun. Bari mu waiwaye baya. Abin da shugaban 'yan kogo na Najeriya ya ce mulki Usmanu na Affan mulkin kama karya na. Shin ba magana ga tasiri alƙali kanihi ba kenan? Yace yan uwan Usmanu Affan sun yi yadda suke so cikin zamanin mulkin Usmanu na Affan, mulkin kama karya na. To ga Sidi Abdulkadir ya ce har ya gama mulki wala yujri ya amr, ba a samu lamari ba yujibu da fi wanda ke wajabta a sokai, wala bisa ko a ce mai fasiki ko a zargai. Ya ce khilafa sabanin maƙalatin rawabil abin da rawabila shi'a na kwaɗi. Shi da alƙali ce tabban lahun na roki Allah halaka Allah ta tabbata gare su. Wannan addu'a kenan shine sallah har gaba ta barin ci su ila yawmil qiyama. Addu'a waliyan Allah ta. To balle wanda ya jingina ga Sidi Abdulkadiri shi kuma ya kuɗa haka mika hana bala'i ya ci mai. Wallahi ba shi ba kwat taimaka musu sai bala'in ga ya faru gare shi. An gama halibancin wa yanzu Usmanu sai rana cikin huɗu saura Aliyu. Wa amma gilabatu.